Wahayi ya zo. Kun gane kuwa? Kenan lokacin da Aisha ta masa wancan tambaya, wahayi bai zo ba. Ina fata an gane. Amma da kai shari'a tabbata ne, fa inna azabal qabri haqqun.
Amma akwai tambaya.
Wa hada isnad sahih ala shart al-Bukhari wa Muslim. Wa lam yukharrijahu. Wa rawa Ahmad حدثنا يزيد حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة قال سألتها امرأة يهودية، وكان يهودية ترك عائشة فأعطتها، sai Aisha ta bata abin da ta roƙa. Fa qalat laha, sai ta ce mana Aisha: a'azaki Allahu min azabil qabr, Allah ya kare ki daga azaban kabari. Fa ankar Aisha zalika, sai Aisha ta mata musu akan haka. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalat lahu, yayin da ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce masa, fa qala, sai ta ce masa, fa qala, sai ta mata wannan tambaya, fa qala la, sai ta mata a'a. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce ثم قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, daga baya sai manzo ya ce ba da zalika, bayan haka, bayan da ya ce mana ba azaban kabari, sai ce wa innahu uhiya ilayya, to lalle an yi mun wahayi. Kun gane da annakum tuftanuna fi quburikum, lalle za a jarraba ku a cikin kaburburan ku. Wa hadha aidan ala shartihima, wannan ma yana kai shartin Bukhari da Muslim. Fa yuqalu, sai ya ce masa: famal jama'u baina hadha wa baina kauni al-aya baqiya? To za a haɗa wannan da kuma kasancewar ayan yar Maka ce, wa fiha dalilu ala azabil barzakh, sannan kuma ayan ta nuna cewa za a yi azabar kabari. Sai ce wa jawabu, amsa, anna al-ayata dallat ala irbil arwah ila an-nar, ai ayan ta nuna kan cewa za a rinka bujuro da ayoyin rayukan ne zuwa ga wuta, guduwan wa ashiya, safiya da yammaci, fil barzakh, wato a ainihin zaman da suke a kawai. Wa laysa fiha dalalatu ala ittisali ta'allumuha bi ajsadiha, ba wai ana nufin raɗaɗin zai riƙa samun jikin ba ne, ba wai jikin za a azabtar ba, dan shi jikin ba rai a jikin shi, mene ne za a azabtar? Ran ne za a azabtar. Ina fata Allah da jikin kubura a cikin kabari. Idh qad yakunu zalika mukhtassan birruh, saboda wannan azaba ta ke ɗanta ga rai kadai. Fa amma wusulu zalika ila jasadi wa ta'allumu bi sababihi, amma samuwan hakan da jiki, dole jiki zai a ce jiki ya gashi ya jin raɗaɗi ko ya jin damuwa, falan yadullu alaihi illa sunnah fil hadith mardiya al-ati dhikruha. Sai dai kuma a nemo wani hadisan za su nuna cewa lallai jiki shi ma zai iya jin wannan raɗaɗin, amma da wannan dai ba ya cewa jiki zai samu raɗaɗi saboda ran ne zai masa azaba. Ina fata an gane. Almuhim ne, idan mun lura da irin dalilan duka, lallai suna tabbatar da cewa lallai akwai azabar kabari da duk wanda ya kuskura bai yi Allah subhanahu wa ta'ala ba.
To malam, amma kafin manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi, ita wancan Bayahudiya ya aka yi ta sani?
Haka. A'a. Bai hujja ba. Sai da taura ba. Sai da ba. Sai da taura, sai da injila a hannunsu. Sai da ka tsaya da wani ɓangare na ilimin shari'a. Ina fata an gane da kyau. Allah ya ɗauki sarki ya samu dace. Sannan wa qad yuqalu, hakika ya cewa in hadhihi al-aya, lalle wannan aya, annar yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu wa kadhalika kana shadid al-azab, dallat ala azab al-arwah bi barzakh. Tana nuni ne akan cewa lalle akwai azaba da za a yi wa rayuka a lokacin da suke rayuwar barzakh. Wala yalzamu min zalika an yattasila bil ajsad, amma wannan bai nuna cewa azabar za ta zo har zuwa ga gangan mutum in kuma a cikin kaburburan su. Falamma auha, falamma uhiya ilayhi fi zalika, yayin da aka yi annabi wahayi dangane da wannan, bi khususiyatihi, a ayi wato abin da yake bance shi shi kadai, ista'aza minhu, sai ya zama yana neman tsarin Allah daga azaban kabari. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki shi ne wanda yake ya fi kowa sani. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi yake cewa ista'izu billahi min arba'in, ko ku nemi tsarin Allah daga sharrin abubuwa guda huɗu, ko mu ce ne Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun yi sallah ko kuma tahiyya, kun yi wa Annabi salati, To kullum ku rinƙa yin wannan addu'a sau biyar. Yadda za ka yi sallah biyar, haka za ka rinƙa yin wannan addu'a kullum sau biyar. Ka ce ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar wutar jahannama. Allah, ina neman tsarinka daga azabar kabari, dan akwai azabar kabari kenan baka abin da ya dace ba. Wa min fitnatil mahya wal mamati. Allah ka kare mu daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Wa min fitnatil masih Dajjal. Allah ka kare mu daga fitinar shafan dujjal. Har sahabbai sun kasance da sauran magabata, idan ma ya rasu ne sallah sai sun tambaye shi, shin kai ne tsarin Allah daga shirin abubuwa guda huɗu? In ya ce a'a, su ce je ka sake sallah. Kun gane? Saboda su nuna mishi muhimmancin neman tsarin Allah daga shirin waɗannan abubuwan guda huɗu. Ina fata an gane. Abin da sa na kawo waɗannan dalilai, saboda akwai da'awoyi da suke yawo a social media na waɗansu da suke ƙaryata azabar kabari, suke musu azabar kabari. Ku tabbatar da cewa duk inda ka ji wannan malaman laysa min manhaj ahli sunnati wal jamaa. Ina fata an gane. Wallahi ba manhajin ahli sunna suke bi ba, bal ma suna kuma zaɓin shi a mafi yanzu. Ina fata an gane. Sawa'un mutum ko ya sani ko bai sani ba, amma daga lokacin da ka ji mutum ya fara inkari, yana musu azabar kabari, ba manhajin ahli sunna yake bi ba, ko yana bin wani mazhabi na shi'anci ko na mutazilanci ko na murji'anci. Ina fata an gane. Amma ba manhajin ahli sunna wal jama'a ba ne. Aqidar ahli sunna wal jama'a, tunda Annabi sallama ya ce a nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ya tabbatar akwai. Ina fata an gane. Kuma a hadisin makaranta ya ce inna azabal qabri haqqun, lalle azabar kabari gaskiya ne. Ina fata an gane. To ya wani kuma zai maka musu bayan kai da kake da hujja kamar wani lokacin azaba? An gane karatu da kyau? Allah ya kare ya kare mana imanin mu, saboda zamani da muke cikin wanda barayin barayin imani sun yawa. Allah shi ne duk mutumin da ya riga ya sace maka imani kuma ya jefa ka a cikin fitina. Fatil kissa ma ya ce a cikin wannan kissa mujadalatun anifa, akwai mujayayya ma'ana mai tsanani bai da fir'auna war rajul, tsakanin fir'auna da wannan mutumin min alihi, daga cikin mutanensa, al-mu'min wanda yake shi mu'mini ne, wa kana yaktumu imanahu, ya kasance yana koya imanin sa ne, walakin la yakfa ma fil qalbi, sai dai ba abun ba da abun da ke cikin zuciya baya ɓuya, hatta zahara lahu, har sai ya bayyana musu annahu mu'min, lalle shi mu'mini. Ko da sharri ne a cikin zuciyarka, yau da gobe baka isa ba, in dai ana kulle ko ana murzawa, sai wannan sharri ya fito a cikin zuciyarka. Duk da kake tare da mutum amma a zuciyarka baka tare da shi, duk inda kai da ƙoƙarin lallaba shi ne nuna shi kana tare da shi a aikace, wallahi sai wata ran ka bayyana cewa ka tare da shi. Kun gane? Saboda shi duk abin da ke cikin zuciya dole wata ran sai ya bayyana. Duk inda kake da ƙwarewanka da munafunci, da duk inda kake da ƙwarewanka da iya magana, dole wata ran sai ya fita. Sai wanda kake munafunta ko wanda kake ma wannan shirin sai ya gane cewa kai, wallahi tsakanin da wani ba ko shiri ba, ba da gaske ne tare da shi. Kila kun gane abin da nake. Sai haka duk abin da yake cikin zuciya, duk inda kake ka danne shi, shi ba ya iya dole ka yayi, dole ka yayi, sai ya bayyana. To shi yasa duk abin da zaka kudurce na zuciya ya zama ka kudurce a kai. Kar ka yadda ka mu'amalanci wani mutum ya zama kana mu'amalantar shi, abin da kake mu'amalantar shi da baki daban, amma kuma abin da kake mu'amalantar shi da shi a cikin zuciyarka shi kuma daban. Kar ka yadda ka yi wannan. To da ka mu'amalance shi, ka mu'amalance shi tsakaninka da Allah. Ina fata an gane ke. Saboda haka in ka zo za ka yi mu'amala da shi dole ne sai ka cuce shi. Eh, Allah shi ne da.
فأرادوا قتله.
Saboda haka tunda suka ga haka ya fara wannan da'awa ta yi ƙarfi a cikin zuciyarsa, har yana iya isar da wannan sako a gaban Fir'auna shugaban maɓannata, fa aradu qatlahu, sai suka nufin kashe shi. Fa hafizahu rabbuhu, sai ubangijinsa kuma ya bashi kariya. Lamma fawwada al-amru ilayhi, lokacin da ya fawwada al'amarinsa zuwa ga Allah, wa ahlaka a'da'ahu, sai ya halaka abokan gabansa, wa azzabahu dunyan wa ukhra, sai Allah ya azabtar da su duniya da lahira, shi kuma Allah ya kuɓutar da shi. ثم أقبل تعالى بالقصة, sannan sai Allah ya ƙarin bayani akan wannan kissa. Fa qala mukhatiban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce:
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Allah ya sani. Ci gaba. Sai wani ya ce wasu kurka ambata ka karanta wa mutanen ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iz yatahajjuna, yayin da suke yin jayayya, ay yatakasamu kuffaru min ali fir'auna, yayin da kafirai daga cikin iyalan fir'auna suke yin jayayya, suke musu wa ghayrihim, da wani su ne kuffari na kafirai, fil nari, a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa, sai masu rauni su ce, mabiya ke, sai su ce lillazina istakbaru, sai su ce ma masu girman kai, a ruwasa, shugabanni ke, inna kunna lakum taba'a, lalle ko san mun bi ku, wa muka yi ku, inna kunna lakum taba'a, lalle mu ku ne muka bi ku, muka girmama ku, muka mutunta, ba mu saba muku ba, duk abin da kuke ne a duniya. Ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ce? Ta ai jam'u tabi'in tabi'an wa jam'u tabi'i. Fa hal antum mughnuna anna nasiban min an-nar? Shin za ku iya tunkuɗe mana wani kaso na wannan mutum da muke ciki? Eh, a to ai kun san dai muku da yawa ko kun san duk abin da kuka ce da wani. To yau gashi suna cikin wuta. Fa hal antum mughnuna anna nasiban min an-nar? Ko za ku iya wadatar da mu, ku tunkuɗe mana ko da ba azaban gaba ɗaya ba, wani ɗan nasibi, ko ku tunkuɗe wani ɗan kaso daga cikin wani samun sassauci? Shi ne ai fa hal antum dafi'una anna nasiban ay jaza'an, shi za ku iya tunkuɗe wani sakamako min nar da wutan? Qala allazina istakbaru, sai shugabanni su ce liddu'afa, su ce ma ainihin masu rauni mabiya ke da atba'u mabiyansu, inna kullum fiha, to ai da mu da ku muna cikin wuta ne. Inna kullum fiha, lalle mu da ku ai duk muna cikin wuta ne. Da to wai da mu da yake Allah ka tsare. Fa kaifa nughni ankum, ta yaya zan wadatar da ku da wani, zan wadatar da wani ku, ma'ana ta yaya zan yaye muku wani abu da yake damun ku na wannan azabu? Kai walau qaddarna, da a can mun sami ikon ma da zan iya yaye muku wani abu, la'aghnayna an anfusina, wallahi tallahi za mu tunkuɗe wa kan mu tsare. Wallahi bisa ga kaddarawa da a ce za mu dama da ba ruwan mu, za mu tunkuɗe wa kan mu ne tsaron sun
Su ana ɗan sassauta musu ne suke jayayyan koko a cikin yanayin suke da ƙara jayayya?
A wannan
A wannan ne ba, a wannan ne, a wannan cikin bala'in ne ake yin tona na fata ne. Inna Allah qad hakama bainal ibad, lalle Allah ya riga ya gama hukunci tsakanin bayi. Fala yughni ahadun an ahadin shay'a, ba wani wanda zai wadatar da wani komai, ba wanda zai wadatar da ba wani wanda zai wadatar da ku da komai. Fa inda zalika yasul bi'as, to daga nan kuma sai sa zuciya kuma ya yanki. Da wannan ne muke cewa, muke maimaitawa daga ƙarfin murya, duk wanda zaka bi ka tabbatar kana mishi akan sunnar Manzon Allah. Kun ga wanda zaka bi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ne ba ka bi shi kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ne, wallahi tallahi sai ya jagoranci ka zuwa wuta. Wallahi tallahi jagoran ka zai kai wuta. Saka duk wanda zaka bi ka tabbatar da cewa yana bin manzon Allah bisa da kafa, dan manzon Allah ne Allah ba shi lasisi da shari'a, ko ya ce muku in tudihu hadi, in dai kun bi shi kun shirya. To ya wani kada kallo ya saba wa annabi a aqida, ya saba wa annabi a mu'amala, ya saba wa annabi a maganganu da aiki, kai tsammanin wannan mutum shi ne ya tsira da kai? Saboda haka muna tabbatar muku da cewa duk wanda kuke bi, in kuka ga sauka akan shirda ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma da za.